Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano Muhammad Tahir Adam, wadda aka fi sani da Baba Impossible, ya bayyana cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Ganduje ba za su iya zama a jam'iyyar APC ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Baba Impossible, tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano, ya bayyana cewa zai yi wahala Kwankwaso da Ganduje su kasance a jam'iyya ɗaya, wato APC. Zaman Kwankwaso da Ganduje a jam'iyyar APC zai wahala saboda Kwankwaso baya bi sai dai a bi shi, shi kuma Ganduje bai san kowa ba sai iyalansa, tunaninsa dukiyar Najeriya tasu ce su kaɗai, in ji Baba Impossible. A wani hannu kuma ku ji kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya sake jaddada kudirinsa na ci gaba da hakar albarkatun mai da iskar gas a yankin Arewa. Kamfanin ya bayyana hakan ne yayin wani taron haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da al'umma da aka gudanar a Kaduna a ranar Laraba 30 ga watan Yuli na 2025. Ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasa ta wallafa a X cewa NNPC za ta ci gaba da aikin hako mai da aka fara Alkalmoni. Wani darekta a kamfanin NNPCL, Yusuf Usman, ne ya bayyana haka yayin jawabinsa a gaban mahalartar taron da gidauniyarsa Ahmadu Bello ta shirya. Ya ce kamfanin na aiki da cikakken tsari da dabaru domin tabbatar da ɗorewar ayyukan hakar mai. A cewar Yusuf Usman, zuwa yanzu kamfanin NNPCL ya kama hako rijiyoyi huɗu a yankin Kolmani da ke jihar Gombe da Bauchi. Daily Trust ta wallafa cewa an ci gaba da duba farashi da dace domin shiga matakin gaba na hako man. Ya kara da cewa wannan yunkurin ya samo asali ne tun a zamanin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar hakar a Kalmoni. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shawarci ci gaba da aikin domin bunkasa yankin arewa maso gabas. Ana sa ran aikin zai haifar da damarmakin aikin yi ga matasa da sauran mazaunan jihohin Gombe da Bauchi da kewaye, tare da inganta tattalin arziki da Najeriya baki ɗaya. Yusuf Usman ya bayyana cewa a hali yanzu ana gina cibiyoyin iskar gas na CNG da LNG guda biyar a jihar Kogi domin kara samar da gas a yankin Arewa. Ya ce hakan na cikin shirin shugaba Bola Ahmed Tinubu na bunkasa amfani da iskar gas bayan cire tallafin man fetur. Ya kara da cewa aikin zai taimaka wajen rage dogaro da man fetur da kuma sauƙaƙa sufuri da masana'antu, musamman Arewa. Rabiu Ibrahim ya ce gwamnatin tarayya na da niyyar ci gaba da duk wasu ayyuka da za su bunkasa yankunan Najeriya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.